Mijina. Story time. Ni da mijina muna zama ne a one room safe con. Amma kwanan nan ƙanuwan shi ta dawo zama da mu. Kwanan nan na lura da cewan ƙanuwan shi sai ta yi kamar tana bacci idan ni da mijina muna raya sunna, amma kuma ba baccin take yi ba. Yanzu ya kai ga ya kawo takan tattaɓa kanta. Sabida wasu yanayi ne da mijina ya shiga, shi yasa ta zo tana zama da mu a one room safe con da muke da shi. Shekaranta 22, kuma ta ɗan kwana biyu tana zama da mu, ta kai wasu watanni yanzu. Yanzu haka ya zamana ni da mijina idan za mu yi yin mu'amalan aure ya zama mana kamar challenge sabida wannan ƙanuwar tasa, duk da tana kwanciya a ƙasa. Lokacin da muka lura kamar ta yi bacci idan muka fara, daga baya sai in zo in ga ba ta bacci. Duk da dai ba wai buɗe idanuwanta take yi ba, amma kuma ina ganewa daga yanayinta. Yanzu ya kai ya kawo ta san time ɗin da muke yin wannan mu'amalan. Kuma ga shi kwata-kwata ba ma sakewa idan muna yi. Kuma ita ba ta da niyyan ta koma gidansu. Bata jima da samun aiki a garin da ni da mijina muke ba. Mijina kuma ba shi da kuɗin da zai iya kama mata haya a yanzu. Da rana ma ba za mu iya yi ba, sabida mijina yana tafiya aiki, ni kuma ina yin wasu ayyuka ne ma na saida kaya. Muna iya ƙoƙarinmu, ga shi mu sabbin ma'aurata ne, ba mu kai ga samun ɗa ɗaya ba ma. Kwanan nan na lura da cewa idan ni da mijina muna cikin aikata mu'amalan aure, ƙanuwarsa tana yawan tattaɓa kanta da hannu, ɗayan hannunta kuma sai ta rufe bakinta da shi. Don Allah don Annabi ku ban shawara ya zan yi. To ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, idan ka san ko kin san ba alkhairi za ki faɗa ba, za ku iya yin gaba.